Na sha wahala sosai gun neman masoyi Allah. Na ga baƙin rayi amma yau.
Me ke ƙarfafa miki gwiwa a rayuwa?
Kawai babu wani abu da yake ƙarfafa min gwiwa. Ko da yaushe in ina abubuwa na ina Allah ne kawai ke tare da. Daga farko dai sunana Hadiza Musa Mai Kano. An fi sani na da Hadiza Mai Kano. Na tsinci kaina a harkar Kannywood gaskiya daga zuwa kallon 'yan wasan Hausa. Mun je kallon 'yan wasan Hausa, muka je RK Studio wurin Ɗan Azumi Baba, ce ɗiyan 'yan gurasa marubuci, wanda aka fi sani da Kame yanzu. So da muka je sai suka ɗebe mu muka je nan Iyantama, muka je muka samu an haɗa kiɗa, Ali Baba ya haɗa kiɗa, wacce za ta ɗaura waƙa ba ta zo ba. Sai na ce musu to su kawo in gwada. Sai na ɗan hau kiɗan, sai Ɗan Azumi Baba ya ji sai ce, "Kai, ai ko za ki iya waƙa." Sai ce za mu dinga zuwa muna kiran ki kina mana waƙa. Kamar dai da wasa haka. Da zan tafi sai ce a bi ni a gano gidanmu. Sai Sammani Sani Gwale shi ya bi ni har gidanmu. To lokacin ba waya gaskiya. To daga baya sai Sammanin ya zo gidanmu, sai ya zo ya ɗauke ni, amma a gidanmu ba a sani ba. To daga nan dai suka zo suka fara gwadawa haka, sai suka samu abin da suke so. Da haka na fara waƙa.
Masha Allah. Za ki iya tuna waƙarki ta farko?
Wallahi gaskiya waƙa na ta farko ba zan iya tunawa ba. Akwai dai waƙoƙin Musabaha, akwai waƙoƙin Juda, akwai su ne dai lokacin na sani na farko farko gaskiya da na fara yi.
Matsayinki na mace, wataƙila kin ɗan fuskanci wasu ƙalubale.
Na fuskanta sosai. Sakamakon dai gaskiya na farko a gidanmu ma ba a sani ba. Kowa dai da irin tarbiyyar da aka ba shi. Babu wani abu da ya canja a game da wani ɗabi'arka. Yauwa kusan kuma duk wanda yake harkar fim ko harkar waƙa, in dai fim ɗin yake yi ko waƙa, to za ki ga bai da ma lokacin shashanci. Ba ka ɗauko magana, ba ka shaye-shaye, ba ka sata, ba ka bin maza da sauransu, so kawai
Aiki kawai.
Yauwa, aiki ne kawai. Har kin ga wani yana shashanci to sai dai dama inda abin shi ya zo ko kuma baya samun aikin sai ya fake da wani waje.
Ko za ki ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙoƙinki waɗanda suka yi fice?
To, waƙoƙina da suka yi fice gaskiya suna da yawa.
Kuma na san ba za a rasa Bakandamiya ba.
To, mutane dai sun fi sani na da Man Taiga ɗin nan dai. Kusan kullum sai ita nake yi. Kuma ke ma aikin santa.
Sai kin rera na ji.
Ni zani garin Yalwa in ta'aziyar soyayya Allah. Allah ka gafarta wanda ya gangara kushewa. Za mu yi musayallan sanka mai dalilu. Ka zama Mantaiga zafin sanka mai basiru.
Wai a lokacin ya aka yi ne kuke rera irin waɗannan waƙoƙi? Script ake baki ko ya ake yi?
To gaskiya mazan su suka fi, su aka fi ba wa labarin fina-finai saboda mu yawanci matan kamar ai mazan ne suke jawo mu. So mu yawanci mun fi yin amfani da muryar mu, ba mu fiye rubutawa ba. Amma wani lokaci kuma kin san dai yanda society yake, ga mace ba za a ba mace ba ai sai dai a ba namiji ba, amma kuma ana kaman waƙar "Ka duba hankali na ni Duk a kanka. Tunani zuciyata duk na baka, something like that. Kin gane shi? To wannan kin gani na rubuta shi.
Sai kuma aka sa shi a fim?
Eh, shi ma an sa shi a fim. Akwai wasu ma, amma gaskiya most waƙoƙinmu mazan suke rubutawa.
Sai su ba ku ku rera.
Sai su kira mu sai mu rera da su.
Kamar Mantega ya aka yi? Ba mu labari.
Mantega Yakubu Muhammad ne ya rubuta. Amma akwai waƙar da ya rubuta ranar zuwa na hajji na farko na dawo, aka ce mishi na dawo, ya ce to shi zai fara waƙa da ni da muryar Zamzam kafin kowa ya fara. So wani lokaci za ki ga suna amfani da abin da yake kan gaba kawai sai su yi waƙa akai kuma sai ki ga yayi. Wannan waƙar ta "Ɗan soja tashi sauke farali, jama'a mu dinga sauke farali, sallah muyi, zakka, azumi muyi cif cif." To shi wannan ya ƙirƙiro ne sakamakon an ce mishi na dawo daga aikin hajji. Muka yi waya ya ce kina ina? Na ce ina gida. Ya ce fito ni zan fara waƙa da ke. So a daren haka na fito na zo studio saboda mu a lokacin gaskiya waƙa ba shi da time, ba dare ba rana. Ina iya zuwa studio in yi waƙa in koma gida ƙarfe 2n dare sakamakon ga gidanmu ga studio babu nisa sosai. Sai dai in ajiye wanda zai jira ni in na gama ya raka ni gida.
Da dama wasu za a yi hira da su sai su ce kai da za mu koma baya zan gyara abubuwa da dama. Ke me za ki gyara?
Da ban yi aure ba.
Me yasa?
Saboda ban taɓa tunanin na rasa a harkar industry tana yi da ni sosai. Sannan koma me dai a lokacin gaskiya komai Alhamdulillah rayuwa ta lafiya lau. So kuma na auri wanda nake so saboda kada in je in dawo. Amma kuma ban samu hakan ba. Na yi na yi in samu in yi zaman auren ya gagara. So for that sai nake ganin da ban yi ba ma. Amma kuma ni Alhamdulillah iya rayuwata da na yi abu ne da yake a bayyane saboda kowa ya san mijin da na aura. Kusan shi ma harkan yake yi. An san halin shi, an san halina. Daidai gwargwado kuma kowa ya san irin gwagwarmayar da na sha a lokacin da irin ƙaunar da nake masa da kuma irin son zaman auren. So ba wani abu ba ne wanda in na faɗa ko in shi ya faɗa ba ni zan ce ga daidai na ko shi ya ce ba. A'a, mutane ne za su faɗa tsakanina da shi. So labari na ina ga za ki iya tambayi wasu ne ba wai ni ba. Shine maybe za ki iya samun amsar.
Musamman yadda kika nuna mishi soyayya a fili take.
Yauwa, na sha wahala kusan wannan waƙar ta na sha wahala sosai. Mutane a lokacin suna ganin kamar waƙar ta sauka a kaina ne. Shi ya sa tun a lokacin tun ran da aka buga waƙar har yau wasu ma tun a lokacin sai su ce ina ba su tausayi da sauransu.
Ɗan ƙara rera mana. Amma kake kuka.
A'a.
Kin san soyayya yana sa kuka.
A'a, babu yanzu ai. Ai kuma ka haihu ka samu albarka. Albarkan 'ya'ya su ne dai riban auren. Ina sha wahala sosai gun neman masoyi Allah. Na ga baƙin rayi amma yau. Shikenan.
Me ke ƙarfafa miki gwiwa a rayuwa?
Kawai babu wani abu da yake ƙarfafa min gwiwa. Ko da yaushe in ina abubuwa na ina Allah ne kawai ke tare da ni.
Allah yana tare da ni a duk sanda nake yin abuna, shine kawai ƙarfin gwiwata. Sai kuma 'ya'yana, na tuna su ina jin daɗi. A shekaruna yanzu ina da 'ya'ya guda uku, wa'inda akwai wa'inda sa'annina ne ma ba su da ko guda ɗaya. So kin ga ma wannan riba ce ta aure. Inda baka haifi shegu ba. Alhamdulillah.
Wataƙila kina da wani buri a rayuwarki?
Burina ɗaya ne kuma bai cika ba. Kuma bana tunanin zai cika.
Menene?
Mahaifiyata. Mahaifiyata ce burina kuma ta rasu. So duk wani abu da zan samu yanzu, burina bai cika ba.
Wannan soyayya bana son yi magana a kanta, amma ta zama min dole. Da za ta dawo? Kin san Na Allah ne.
Ba na so. Ai har yanzu yana so in koma. Amma ba zan iya komawa ba. Yanzu ai ba soyayyar. Eh?
Soyayya ba ta zama ƙiyayya.
A'a, babu gaskiya.
Gaske? Me yasa kika ce haka?
Ba na so. Haka kawai. Ai abubuwan sun riga sun lalace, ba zai gyaru ba. Kin san shi in aka ce soyayya wani abu ne a zuciya, so ba kai kake yi ba. So babu shi.
Akwai wani abu da ke so a rinƙa tunawa da ke a wannan masana'anta?
Kawai dai abin da nake so a dinga yi mana uzuri. Akwai abubuwan da za ki ga ana yawan faɗa a kanmu, wanda kuma shi mai faɗan kana fara duban shi za ka gani shi ya ma fi ka abin faɗi, amma baya ganin nashi. Musamman yanzu da social media ya zo, kawai ana ganin ka araha, sai wani ya je comment section ɗinka sai ya gaya maka magana. Ko kuma a faɗi maganganu wanda kuma 'yan fim ɗin nan ba malamai ba ne, ba kuma masumai ba ne. Yauwa kowa da irin daidai tashi taɓarar. Ban ce wai ni na halatta waƙa ko haram ko halak ba, duk ba a zo wannan wurin ba. Amma dai kowa ya tsaya a karan kankin kanshi yayi wa kanshi hisabi.
Waɗanne waƙoƙi kika yi a yanzu? Ko kuma kike so ki yi?
Gaskiya na fi yin Ina da waƙoƙi a ƙasa ba su dai fito ba, amma kuma na ma fi yin waƙoƙin siyasa haka. Da na bikin dai ina yin na biki haka. Misali banda waɗannan waƙoƙin da aka fi sani personally haka, ina yin waƙoƙin amarya da ango haka ana yawan kawo.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin, na gode.
Sai ki
'Yan Faransa masoyan gaskiya, kuna tare da mu, mu ma kuma muna tare da ku har abadan. 'Yan Faransa masu me? Masu halin girma.
Mun gode.